Kwankwaso da Obi wani abu ne na takaici da baƙin ciki gaskiya.
Kamar me kenan?
Shi ya fi ɓata kowa rai. Kwankwaso, 'yan Najeriya da 'yan Kano ba su fahimci waye Kwankwaso ba. Kwankwaso mutum ne mai mugun son kansa. Sun haɗa kai da duk jam'iyyu, suka dunƙule suka shiga APC da duk manyan arewa da shi da na kuɗin da kowa da Bayarabe da Bahaushe da Inyamuri, suka haɗu cewa za a yi wannan jam'iyyar ADC domin so suke su haɗe a zaɓe su kawo ƙarshen mulkin Tinubu. To mun san Allah ne da yake kawo ƙarshen, amma saboda shi son kansa, idan aka tsaye da Atiku to ba shi ba takarar shugaban ƙasa, ba shi ba kuma ba number one ba number two. Ba ruwansa da damuwar 'yan arewa. Sai ya tafi ya ɗauko Peter Obi. Duk da illolin da Peter Obi yake da shi wanda duk ƙasar nan an sani, ba ma Kano ko Arewa ba, a'a, 'yan kudu ma sun san abin da Peter Obi yawa 'yan Arewa. Duk zancen da Kwankwaso ya yi duka ya yi duka, ba inda ya ambaci zai ci wata local government. Sai Fage ne yake da garanti, ita ma saboda Sabon Gari garin Peter Obi ne. To yanzu Kwankwaso da Fage ne zaka kada Abba Gida Gida, la'akari da irin kyawun ayyukan da Abba ya yi. Jiya da wasu yara suke gaya suka ce baba, baba suke ce mu, baba tafi Nasara ka ga yadda Abba ya maida ta, wallahi sai ka ɗauka a Turai kake baba. Abba ya maida Nasarawa Turai, ka je ka gani. Ce to yanzu Kwankwaso da irin wannan zaka iya kada ta ina Abba zai kai? Kuma da bakin ka dama can kake gaya mana cewa duk aikin da aka gani a baya kai ba kai kai ba, Abba Gida Gida ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokacin, kuma sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Kano Politics, wato siyasar Kano. Shirin da ya saba kawo muku tattaunawa da manyan 'yan siyasar jihar Kano. A yau shirin ya kawo muku babban bako, Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage, inda za mu tattauna da shi. Honorable, barka da shigowa.
Ni ma ina muku barka da aiki.
To gashi jam'iyyu sun gama fidda 'yan takara, kama daga jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar ADC wato ta su Atiku Abubakar da jam'iyyar NDC ta su Kwankwaso da Peter Obi. Yaya kake ganin karawar za ta kasance?
To, alhamdulillahi, farko dai mu gode wa Allah da ma aka yi zaɓe lafiya aka gama lafiya. Abin ya saɓa daga yadda aka saba ganin siyasar Najeriya, abubuwan gaskiya sun fara gyaruwa sosai da sosai. A da a wurin fidda 'yan takarar nan da kike gani, wato sai an samu hatsaniya da faɗace-faɗace da gaba da ƙiyayya. Amma kin kula wannan lokacin gaskiya wannan abubuwan duk sun kau. Wannan ya nuna cewa mun fara wayewa, mun fara gogewa da harkar siyasa. Domin da in aka ce wani an kada shi, da kansa zai ƙirƙiri wata rigima ya haɗa ta domin kawai a ƙi samun zaman lafiya, a ce ko shi ake so ko wancan ba a son shi ne, har a samu wanda ba ruwansa ma ya shiga cikin abin da ya faru. To amma kin ga an yi lafiya an gama lafiya. Wannan za mu gode Allah. Idan muka kalli abin da kika ce mu kalla kowane ɗan takara, sai dai mu auna nauyin kowane ɗan takara da shi Bola Ahmed Tinubu da yake kai, da shi Atiku wanda shi ne fitacce fiye da kowa, da kuma shi Peter Obi wanda Kwankwaso ya kawo. To gaskiya Bola Ahmed Tinubu, ba don wai ina jam'iyyarsa ba ko muna tare da shi ba, ya fi kowa cancanta a cikinsu. Domin gwajin da aka yi na shekara 3 kacal, Najeriya ta samu abubuwan da da duk ba ta da su, ko ɗaya ba ta da su, amma an same ta dalilin mulkinsa. Kuma an samu wasu abubuwan da mutane suke gani kamar ba su da daɗi, su ma marasa daɗi, su ma an same su a dalilinsa. Abubuwan da aka kawo mana na jin daɗi shine an samu siyasa ta ci gaba, ta fahimtar juna, ta zaman lafiya. A cikin siyasa babu rigingimu.
Tun da Bola Ahmed ya zo Tinubu, wannan rigingimin da ake a siyasa ita ɗaukar rayuka babu, in dai ba shiga aka yi wurin 'yan kidnapping ba ko wasu daban, wanda wannan Allah ne kuma ya kawo shi. Ba tun lokacin Tinubu yake faruwa ba, tun lokacin Jonathan ake ta fama da wannan har Buhari ya zo, har shi Jonathan ya zo. Wannan abubuwa ne wanda 'yan Najeriya suke ta addu'a Allah janye mana. Kuma ba wai Najeriya kaɗai take da irin wannan ta'addancin ba, a ƙasashen Laraba ma suna da shi, ƙasashen Turawa. Don ko shugaban ƙasa Amerika ya shiga yana zaune aka harbe shi a kunna da bindiga. Dubi irin tsaro na Amerika, amma aka harbi shugaban ƙasarsu a kunne abu da bindiga. Kuma dubi irin yadda suke yin abubuwa duka, sai kaga wannan wani abu ne, musiba ce daga Allah. Masu ɗaura bom su tashi wurare da waye da waye, duk ƙasashen Turawan duk suna da shi, Laraba duk suna da shi. Ba wai Najeriya kawai muke da wannan ibtila'in ba. Saboda haka ba za mu iya zargin wani shugaban ƙasa ba ne ya kawo. Duk wanda ya ce Bola Ahmed Tinubu yana da hannu wurin kawo irin wannan, to yayi zalunci.
Amma baka ganin a kwanakin baya-baya, irin shekarun baya, hakan bata faruwa a ƙasar nan? Sai irin kwana-kwanan nan, wato matsalar tsaron kenan?
Ai ba rabuwa rabuwa yi. Ai a wancan lokacin baya ma ai tsananta yi. Hanyoyin nan duk ba sa fita tafiya. Har jirgin ƙasa an tare an ɗeba mutane. Kuma a lokacin baya Boko Haram ta yi wa, dubi mutane yanda ake ta barin Maiduguri, ake ta barin wasu jihohi. A tafi nan, a tafi nan, a tafi nan. Boko Haram ba inda bata shiga ba. Ta zo ta jefa bama mai tana tashin bom. Wannan abubuwan tun a baya ai akwai su. Shi kuma a lokacin sillahi wa rasulihi wa'annan abubuwan da sun kau. Kuma yanzu akan tafi daga nan zuwa Kaduna, sai mota 100 ta tafi Kaduna babu ta'addanci, daga Kaduna tafi Abuja. A cikin da in aka samu tafiya 100, sai an samu kashi 90% an samu ta'addanci, amma yanzu babu irin wannan. To za mu gode Allah.
Amma 'yan ƙasa da dama suna kokawa akan mulkin Bola Ahmed Tinubu, musamman ta fagen tattalin arziki. Za ka ce game da wannan?
Ai yanzu ne ma aka samu arziki. Ai ba a taɓa samun arziki irin lokacin Bola Ahmed Tinubu ba. Amma in kina son wannan, ki je ki hira da gwamnoni, ki ce da nawa ake ba su, yanzu kuma nawa ake ba su.
Amma al'ummar ƙasa fa?
Al'ummar ƙasa su gwamnati ne, ba 'yan kasuwa ba ne, wani mai sai da karas, wani ɗata, wani mai tuƙa mota, wani mai adaidaita sahu, wani mai kanti, wani mai shinkafa, wani mai masara, wani mai sai da kayayyaki dai iri-iri. Wannan ai kuma tsakaninsu ne, babu wani abin da ya shafi Tinubu da tattalin arzikin ƙasa. Shi abin da zai yi ƙoƙari a ƙasa shine ya kawo tsaro, ya kawo tattalin arzikin da ke faɗa, arziki ya bunƙasa sosai, ya je kuma ko ina mutane, ai da mutane arzikin ma babu shi a hannunsu. A yanzu ne arziki yake hannun mutane, suke juya shi yadda suke so ake abin nan, amma babu maganar ma tattalin arziki a kan wurin Tinubu. Da tsaro da tattalin arziki hakika ya inganta fiye da baya. Ban ce babu matsala ba, amma saɓanin yadda na baya yake, na yanzu an samu sauƙi.
To mu koma ga ɓangaren 'yan takarkaru, musamman na shugaban ƙasa, ya kake ganin tasirin nasu?
Shine ai dama muna maganar muka tsallaka can. To shine muke ganin Bola Ahmed Tinubu ya fi su cancanta, gani da yanayin da ya kawo na sauyi ga abubuwan da ake ciki. Kuma shi daman yana da tarihi tun fil azal. Mutum ne wanda lokacin da yake gwamna a Lagos ya kawo ci gaban da ba su taɓa gani ba. Kuma da ya zo a Najeriya nan ya yi rawar gani, shi ba kwaɗayin mulki yake mutum. Dan da aka zo mu abin da muka sani mu 'yan APC, lokacin da Buhari ke ta faɗuwa, shi Yarabawa ne, shi bai raba, shi ya riƙo hannun Buhari. Ya zo ya ce bari ya tallafa masa, insha Allahu a wannan zai ci zaɓe. Ya kira 'yan uwansa Yarabawa suka tallafa Buhari, da kuma alkawarin idan Arewa ta yi shekara 8, to sannan shi kuma sannan su za su ansa Yarbawa. Da haka aka yi alkawari. Kuma da Buhari ya bai da lafiya, har sai da ya haƙuri da rashin lafiyar Buhari. Buhari ya gama, kuma ya sake tsaya Buhari, Buhari ya koma ya sake yin huɗu, ya zama takwas kenan. Sannan ya zo ya karɓa saboda alkawarin da aka yi. Bai ce in Buhari ya yi Farko na farko ba zai karɓa ba, a'a, sai an yi takwas 'yan arewa. Sannan ya ansa kuma yanzu. Kuma da ya ansa an ga ci gaba. Duk wanda ya ce ba a ci gaba sai dai 'yan adawa wanda ba sa son shi kuma suna son su karɓa su ma, ko ba da haka ake karɓa ba. Kuma yanzu idan adalci za a yi, mutumin da ya saurara mana aka yi takwas mu 'yan arewa Bahaushe. Daidai ne kuma wani daga arewa kuma ya fito yanzu ya ce ya kai tsakiya kuma ya dakata su mu kuma su shigo kuɗin ta yi rabi sun shigo mu haka yi mana. Wannan rashin adalci kamata yi a saurara a bari sai an gama. Idan Tinubu ya sake komawa ya koma to shikenan, na gaba kuma sai a dawo arewan kuma kamar yadda aka yi alkawari. To amma 'yan arewan namu wani lokacin su suke ta maganganun da baya kan layi.
To ya kake ganin tasirin Kwankwaso da Obi?
To Kwankwaso da Obi wani abu ne na takaici da baƙin ciki gaskiya.
Kamar me kenan?
Shi ya fi ɓata kowa rai. Kwankwaso, 'yan Najeriya da 'yan Kano ba su fahimci waye Kwankwaso ba. Kwankwaso mutum ne mai mugun son kansa. Sun haɗa kai da duk jam'iyyu, suka dunƙule suka shiga APC da duk manyan arewa da shi da na kuɗin da kowa da Bayarabe da Bahaushe da Inyamuri, suka haɗu cewa za a yi wannan jam'iyyar ADC domin so suke su haɗe a zaɓe su kawo ƙarshen mulkin Tinubu. To mun san Allah ne da yake kawo ƙarshen, amma saboda shi son kansa Kwankwaso daman ya faɗa. Ya ce ni ba zan bi kowa ba sai dai a ban number one ko number two. In ba number one number two ba ba zan ba. To zamansa a can inda suka shiga ADC, da ya auna ya ga idan aka tsaye da Atiku, Atiku Bahaushe, Atiku ɗan Arewa, idan aka tsaye da Atiku to ba shi ba takarar shugaban ƙasa, ba shi ba kuma ba number one ba number two. Wannan abubuwan ne ya sa Kwankwaso ya ga lallai bari ya fice daga cikin jam'iyyar ADC, ya je ya nemo kowane kare da doki da waye ya zo ya haɗa kai da shi don dai a bashi number two. Ba ruwansa da cewar wani zai taimaki wa'yansu, ba ruwansa da wannan.
To amma baka gani hakan yayi ne domin
Da ɗaki ji. Ba ruwansa da damuwar 'yan arewa, sai ya tafi ya ɗauko Peter Obi. Duk da illolin da Peter Obi yake da shi wanda duk ƙasar nan an sani, ba ma Kano ko Arewa ba, a'a, 'yan kudu ma sun san abin da Peter Obi yawa 'yan Arewa da Hausawa. Amma duk da haka bai damu ba, saboda shi kawai abin da yake so biyan buƙatar kansa. Saboda haka sai ya biyo Peter Obi, ya ɗauko shi Inyamuri mai ƙabilanci. Ba Inyamurai muke ƙi ba, muna son su ke ba Inyamurai ba ne, su da yawa su Amaechi ba Inyamurai ba ne, amma duk ai ba a ɗauke su mutanen Inyamurai masu illa ba. Shi illarsa Inyamuri ne mai ƙabilanci wanda yake so a raba ƙasar nan, wanda ko ba san Arewa ko ba ya san Bahaushe. Wannan tarihin Peter Obi ne, kowa ya sani. Amma Inyamurai me ya haɗa mu da ƙin Inyamuri? Tare muke da su, tare muke kasuwanci, tare muke gidaje, mai gidajen haya mu ba su, su gidaje mu ba su fulotai su gina a Kano. Gidajen Inyamurai da suke da su a Kano, ki je ki gan su yanzu a nan wurin Fanisau, duk gidan wani Bahaushe da yake Kano gidajen su ya fi namu kyau. Babu da ƙabilanci muka ba su, kuma unguwa ce mai tsada, a Fagge ma local government take, amma aka ba su. Dubi Sabon Gari ta zama ma tasu, ba wanda ya tashe su. Kuma gidajen Sabon Gari mafi yawan su gidan musulmai ne, gidan Hausawa, amma suna cikin gaba kyamai Inyamuri muke ba, ba kuma Inyamuri ne ba masu ba, a'a, Peter Obi ne irinsa masu neman a Biafra tintini a raba ƙasar nan a shiga wani yanayi, irinsu ne ba masu. Su ne muka ga Kwankwaso ya san da wannan, amma ya janyo su domin kawai buƙatarsa ta biya, ya zo ya samu mataimakin shugaban ƙasa, ba ruwansa da duk abin da zai zo cutar da al'ummarsa, ba ruwansa da abin da zai cutar da arewa, in dai shi zai samu nan batu.
To wannan shine muke ganin abin takaici, abin baƙin ciki a ce Kwankwaso duk da ya san irin wannan illa ta Peter Obi, shi kuma ya san tarihin ba tsayi gare shi ba, duk Hausa sun san wannan tarihi, duk abin da Peter Obi yawa Bahaushe da Arewa duka, da yanda yawa Musulunci ma, duk 'yan Arewa sun sani. To yanzu Kwankwaso mai ɗauka daren nan naji yana faɗa a rediyo, yana cewa inda zai fi ci na farko a Kano ita ce Fagge Local Government. Zai iya, domin Sabon Gari a Fagge Local Government take dukkanta. Saboda haka Inyamurai sun fi yawa a can. Saboda haka idan aka ce za su fito daman kuma billahi rasulihi su a wurin zaɓe, kowaye kai duk tsarkinka, in dai ka fito a takara a Sabon Garin nan, ba za su zaɓi wata jam'iyya ba sai wannan ta iyayen gidan nasu wanda suka fito daga kudu. Saboda haka ita suke zaɓe. Saboda haka in Kwankwaso ya auna ya ga haƙiƙa a Sabon Gari za a kada mu saboda yawan Inyamurai, ba mamaki. Amma Fage ita kaɗai ce wurin zaɓe, baya auna sauran lokal gamma 44 kuma inda kuma Inyamuran ba su da ƙarfi. To wannan shine abin da ya fi bani mamaki, domin duk zancen da Kwankwaso ya duka ya yi duka ba inda ya ambaci zai ci wata local government. Sai Fage ne yake da garanti, ita ma saboda Sabon Gari garin Peter Obi ne. To yanzu Kwankwaso da Fage ne zaka kada Abba Gida Gida, la'akari da irin kyawun ayyukan da Abba yayi. Jiya da wasu yara suke gaya suka ce baba, baba suke ce mu, baba tafi Nasara ka ga yadda Abba ya maida ta, wallahi sai ka ɗauka a Turai kake baba. Abba ya maida Nasarawa Turai, ka je ka gani. Ce to yanzu Kwankwaso da irin wannan zaka iya kada ta ina Abba zai kai? Kuma da bakin ka dama can kake gaya mana cewa duk aikin da aka gani a baya kai ba kai kai ba, Abba Gida Gida ne.
Amma waye gwamna?
Abba ne, a'a lokacin yana gwamnan shi Kwankwaso.
Yanzu fa suna cewa wai Abban gwamnan Nasarawa ne, iya Nasarawa GRA yake gyarawa banda sauran yankunan ƙauyuka.
Yanzu ka ƙauyuka ba nan ne ma gyaran yake. Ƙauye salamu alaikum sunan wannan aikin na Abba Gida Gida. Ƙauyuka salamu alaikum. Yanzu ya huda za a je. Shi ba Abba ba zai kai ba. Akwai wata gada kaga.
Me yasa kace ba zai kayi ba?
Akwai wata gada wallahi lokacin kafin mu haɗe da Kwankwaso da su, wallahi ban gane cewar aikin ya yi kyau ba. Mun fita a mota ɗaya da Ganduje da Malam Ibrahim Shekarau da Murtala Garo da Abba Bichi da Nasiru Ali Kwakoki da shugaban jam'iyya Umar Hudu Doguwa da ni, muna cikin wata mota za mu je wani gari da Ahmed Garba Bichi da Rabi'u Suleiman Bichi a cikin motar za mu je wani gari, sai muka bi ta kan gadar da Abba ya yi ta ta can ko wurin Ɗisa ne ko wurin wace unguwa ne can hanyar nan gadojin nan dai wannan sababbi da ya sa a can waje nan. Wallahi muna zuwa muka kewaya an kamar buɗe gadan ne ko rabi ne, sai na ce your excellency nake cewa da Ganduje, wallahi da ba na ganin kyan gadan nan, ashe haka gadojin Abba ɗin nan suka yi mugun kyau. Da ran gade kafin mu shirya ba na ganin, sai aka yi ta dariya aka ce to adawa ce kenan ta rufe ma ido baka gani ba. Wallahi gadar da na gani shi kansa Ganduje na ga sai da kowa riƙa kuma mai da hankali a kanta. Yanzu da wannan zaka kada Abba.
Yanzu kana ganin cewa kenan kayar da shi za ta yi wa Kwankwaso wahala kenan a jihar Kano?
Ai Kwankwaso ya daina kada kowa. Daman wa ya kayar? Malam Ibrahim Shekarau ma ya kada shi. Atiku ma ya kada shi.
Wasu fa magana suke cewa kafin ya zo ya haɗe da ku ne Abba yake aiki a jihar Kano, amma tun bayan da ya koma jam'iyyar APC aka gano shi ya zama cewa babu wani aikace-aikace da yake.
Kai yanzu ne yake gama ayyuka. Ayyuka gaba gadan gadan yanzu ne ma muka san cewar ya samu sakewa. Lillahi wa rasulihi. Mutanen Kano ku gode wa Abba Gida Gida. Abba Gida Gida ya ɗauko aikin da zai fitar da mu kunya. Wannan shine gwamnan jihar Kano. A da wallahi Abba ba gwamnan jihar Kano bane. Gwamnan ƙauye ne a da. Gwamnan garin, ya sunan garin su Kwankwaso ɗin nan, ba ko menene, ƙauyen Kwankwaso ne. Saboda haka shi Abba Gida Gida yanzu ne gwamnan jihar Kano dukkanta, ba ƙauyen local government ɗaya ko ƙauye ɗaya ba. Amma yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi. Yanzu kira ga Abba ya gyara Kwankwaso hanyar ta Madobi ta zuwa gida, ko da yake naji an ce ma an fara. Tun da ya shekarun nan ba inda ya taɓa gyara ta.
Wa kenan?
Hanyar Madobi.
Waye tun da ya shekaru?
Kwankwaso duk ya gama shekarun sa 8 bai gyara ta ba. Abba ka gyara mai.
Ka gyara ta daman Ganduje ya zo ya yi gadan nan.
Ana ganin Wai ana ganin cewa ku kanku a jam'iyyar APC ba ku da jigajigan da za su iya dafa Abban ya kawo jihar Kano.
Kai. To 'yan siyasar Najeriya ma gaba ɗaya suna APC Kano.
Dawa dawa kenan?
Da yawa, ai ba za su girgu ba. Yanzu idan ma na fara lissafa maka su, ai sai ya zama kaɗan ne. Ai duk 'yan siyasar Najeriya jigajigai wanda Najeriya take ji suna cikin APC jihar Kano. APC jihar Kano.
Kenan sai kun yi taron dangi za ku kada Kwankwaso.
Dawa. To me zai tsaya?
Ko iya Abban kana ganin ya isa?
Ai shi ba tsaya zai ba. Shi wannan abun nan na takarar nan duk wasan Hausa ne. Wasan kwaikwayo ne. Wasan kwaikwayo ne, ba wai 'yan takara ba ne na gaske. Kwankwaso ba da 'yan takara a kowane ƙauye kamar yadda na gaya maka. Ba shi da shi a kowane saƙo na birnin Kano. Ba shi da su a kowace lokacin gama. Zaɓe-zaɓe yake.
To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu tsaya da tattaunawa da Honorable Ali Baba Agama Lafiya Fage. Sai ku biyo mu a wani satin domin jin ci gaban hirar tamu.